Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliya a Iran. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana har-harin da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyan Iran a matsayin lamari da ke barazana ga zaman lafiya da tsaro a duniya. A Najeriya, masana harkokin tsaro sun fara sharhi kan harin kunar bakin wake da aka kai a jihar Borno, wanda suke ganin ya nuni da buƙatar sauya salo a yaƙin da ake da mayaƙan Boko Haram a yankin.
Hatsarin shine in irin wannan hare-hare ya ci gaba a arewa ta gabas, in aka yi wasa zai fantsama sauran ɓangarorin Najeriya. Kaga kenan lalle ne a canza salon yaƙin, kuma babban hanyar canza salon yaƙin shine lalle ne a dawo da bincike.
To har yau dai a Najeriya, majalisar karamar hukumar mulki ta Zuru da ke jihar Kebbi ta ce mutane 16 ne aka kashe a jerin hare-haren da 'yan bindiga suka kai a wasu ƙauyuka a yankin a makon da ya gabata. Akasin ikirarin da wasu ke yi cewa mutanen da suka mutu sun kai 200.
Mutanen Zuru, muna Allah wadai da wanda ke irin waɗannan kalaman. Harkar tsaro ba haɗa ta da siyasa. In mutum na so ya yi siyasa, to ya tsaya tsakanin shi Allah ya siyasa da kaka wadda za ta taimaki rayuwar shi. Abin da aka kashe mana mutum 16, wannan duk wanda ka tambaya zai ga maka.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu ƙaran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ƙasarsa ta kai wasu hare-hare kan muhimman cibiyoyin nukiliya guda uku da ke cikin Iran. A lokacin da yake jawabi a fadar White House, ya ce hare-haren da za a kai nan gaba za su fi yawa kuma za su fi muni matuƙar Iran bata nemi sasanci ba.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Ya ce mun tarwatsa dukkan muhimman cibiyoyin makamashin nukiliya na Iran, kuma yanzu ya zame mata dole ta nemi a yi sulhu don kawo ƙarshen har-haren. Mr. Trump ya taya Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu murna, ya kuma ce sun yi aiki ne tare domin kawar da abin da ya bayyana a matsayin mummunar barazana ga Isra'ila. An shiga rudani a yankuna da dama a Isra'ila yayin da sojoji suka ce sun gano makamai masu linzami da aka harba daga Iran. Rundunar sojin Isra'ila ne ta ce matakan tsaronta na sama na aiki domin daƙile barazanar, amma an shawarci jama'a da su fake har zuwa tsawon wani lokaci. An samu rahotannin fashewa abubuwa a sararin samaniyar birnin Tel Aviv da kuma birnin Kudus. Isra'ila da Iran dai sun ci gaba da kaiwa juna hare-hare ta sama a 'yan kwanakin nan da suka gabata, amma wannan sabon harin na zuwa ne bayan da Amurka ta kai hari kan wasu muhimman cibiyoyin nukiliya guda uku a Iran. Ministan harkokin wajen Iran ya gargaɗi Amurka da cewa harin da ta kai kan cibiyoyin nukiliyar ta na Fordo da Isfahan da kuma Natanz zai haifar da mummunan sakamako. A cikin wani saƙon da ya wallafa a dandalin X, Abbas Araghchi ya ce Iran na da cikakken tanadin ɗaukar matakan kare 'yancinta ko ta halin kaka. Tun da farko dai jami'ai Iran ɗin sun musanta cewa hare-haren sun yi wa ƙasar mummunan illa.
We've heard from one official in Iran saying that there was no nuclear material in
Wakilin BBC ya ce mun ji daga wani jami'in gwamnatin Iran da ke cewa babu wasu sinadaran haɗa nukiliya a cibiyoyin domin an daɗe da kwashe su. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Iran da ta ce harin da aka kai kan cibiyoyin nukiliyar ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa, musamman idan aka yi la'akari da yarjejeniyar haɗa yaduwar makaman nukiliya. Hukumar ta ce hare-haren da ba su dakatar da burin Iran na sarrafa makamashin nukiliya ba. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yaba da matakin da shugaba Trump ya ɗauka na kaiwa Iran hari. A wani jawabin da ya yi jim kaɗan bayan hare-haren na Amurka, Netanyahu ya ce Mr. Trump ya nuna matuƙar jajircewa kuma harin da ya kai a kan Iran zai sauya tarihi.
History will record that President Trump acted to deny the world's
Ya ce tarihi zai nuna cewa shugaba Trump ya ɗauki matakin hana ƙasa mai haɗari, wato ƙasa mafi haɗari a duniya, mallakan makamai da suka haɗari a duniya. Sai dai akwai fargabar cewa Iran za ta mai da martani tare da kai hari kan yankunan Isra'ila da kuma kadarorin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana ɗaukar matakan inganta tsaro a ƙasar da suka hada da hana tarurruka da kuma rufe makarantu da wuraren aiki. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana hare-haren da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku a matsayin wani lamari da ke barazana kai tsaye ga zaman lafiya da kuma tsaro a duniya baki ɗaya. Ƙasashen da ke kawance da Iran su ma da suka hada da Venezuela da Cuba su ma sun soki hare-haren na Amurka. A Amurka, wato 'yan jam'iyyar Republican da dama sun fitar da sanarwar goyon baya na matakin da Donald Trump ya ɗauka.
Sai dai wasu 'yan jam'iyyar Democrat da sanata mai zaman kansa Bernie Sanders sun ce matakin da Mr. Trump ya ɗauka na kaiwa Iran hari ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Wato suna daga cikin 'yan majalisar da suke cewa shugaban na buƙatar amincewar majalisar dokoki kafin ƙaddamar da irin waɗannan hare-haren. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.